إنك أنت السميع العليم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولسليمان الريح عاصفة تجري بأمره إلى الأرض التي باركنا فيها.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره وامتداره العظيم. ورضي الله عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المحضر والتالي بنظرة تأتي لنا بزفر. وسخرنا من هوري لسليمان كأنه سليمان عليه الصلاة والسلام الريح واتو إسكا عاصفة mai tsananin tasowa, guguwa kenan. Mun hore masa guguwa tajribi amrihi, tana gudana da horon Sulaimanu, duk inda ya hori iska sai ta yi. Ilal ardin lati barakana fiha, zuwa ƙasar da muka yi albarka a cikin ta, ita ce Sham, Baitul Maqdis ɗin nan. To amma kuma a Baitul Maqdis yake, ma'ana iska tana ɗaukansa daga Baitul Maqdis ta yawata duniya da shi gaba ɗaya kamar da yadda zai zo, kuma ta kuma dawo da shi Baitul Maqdis. Abu ne kamar jirgi da muke da shi yanzu, duk wato labarinsa zai zo, sai dai shi kuma tabarma ce aljanu suka kera mai ita, mai yin wannan tabarma ce aljanu suka kera mai ita, shimfiɗa da duma haka kamar kilisi, shi aka zahabun fi ibrisami, zinare ne kuma tare da alharini, shi aljanu suka sake suka yi da duma. Farsakun fi farsakin, mul 9, uku cikin sau uku, farsaki mul 3 kenan, to kuma fi farsakin sau uku, mul 9, mul 9 duk faɗin shimfiɗan ne da tsawonta. Kujeru ma na zinare wajen 1000 ne a kai, na azurfa wajen 1000, sannan shiga mambarinsa, annaba duk su zauna akan na zinare, malamai su zauna akan na azurfa, shauran kuma duk runduna da waye kuma a zauna a ƙasa duka, shi kuma mambarinsa yana tsakiya duka baki da sallallahu alaihi wasallama. To sannan kuma da tukwanen girki da kayan farantan abinci da kuma duk suna kai duk gaba ɗaya, da 'yan aiki da mata da komai duk suna kan wannan mul 9, faɗin mul 9. To in ya zauna, tsuntsaye kuma su yi musu inuwa, su yi rumfa, su yi musu inuwa, shikenan. To sai guguwa da ta taho, ita kuma ta zo ta motsa ƙarƙashin shimfiɗa, guguwa ce za ta ɗaga shimfiɗa ta sama, sai Allah ya turo raka'an kuma saba, iskar saba, ita kuma ta kora shimfiɗa yadda yake so. Jirgi kawai, jirgi kawai, ikon Allah. Kuma 'ya'yansa ne duk suka jirgin duk gashi nan. To mu kuma al'umma mun gode Allah, duk abin da Allah ya ba wa wani annabi, mu al'umma annabi Muhammadu ordinary ɗin Allah ya ba mu shi. Sai dai fa al'umma annabi ɗin nan ba kan wallasan ba ne ba fa. Wa'annan arfan da suke cikin al'umma manzo Allah da ba a zamanin annabi Muhammad suka, duk annabawa ne, daga mursalai ma ma'aika, mursalai ma ma'aika. Irin wannan bujuman malamai da aka yi a zamanin manzo Allah, ba dan sun zo cikin teku ba malam, sun shiga teku. Annabi Muhammad in ka shiga cikin zai kenan ka shiga teku malam, sallallahu alaihi. Amma ba dan zamanin annabi Muhammad suke wada, duk annabawa ne, ma'aika ma bujumai. Amma yanzu suna cikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, to kudubai ne, waliyai ne, bujumai ga suna, kowanne za a ga yana kan kadamin wani annabi, yana yin aiki irin na wani annabin. Don haka sai a ce Isal Muhammadi, wannan irin lamarin annabi Isa yake, amma kuma na ƙarƙashin annabi Muhammadu, ko Musal Muhammadi, ko kaza Muhammadi, ko kuma ya gaji wani daga cikin sahabbai duk baki da. To annabi Suleiman alaihi salatu wassalam, Allah tabaraka wa ta'ala ya ce ya hore mar wannan iska, ai shadidatul hubub, mai tsananin tasowa, ita ce guguwa, tajribi amrihi, wato ila al-ardi allati barakna fiha. Qala fi ayatin ukra, Allah ya faɗa a cikin wata aya kuma ruka'an, ai iska kuma mai taushi, ai kafifatal hubub, mai taushi, wannan saba ɗin nan ta asuba da take ruwa. To wannan dai ilimin iska ne, duk da wannan ilimi jirgin sama ɗin nan yake tashi, an san iskar da za ta ɗaga shi, kuma an san iskar da za ta dinga tafiya da shi. Ita guguwa ita za ta iya ɗaga nauyin abun, Ta iya ɗaga, ta ɗaga shi duk gaba ki ɗaya. Yanzu ka ga abun mamaki, jirgin sama bai sauka ta gaba sai dai kafar baya. In ya sauka ta gaba sai ya tuntsura, sai dai kafar baya za ta fara taba ƙasa tukun, sannan kuma kafar gaba, kuma sannan gaba ta sauka. Duk sun sani. Horus kuma ya gara shi yadda ma ba zai zauna a kan. To haka da Allah ya yi wa Annabi Suleiman shi kuma da iska. Kaga duk wani technology da yake yanzu Allah ya yi wa waliyansa da annabawansa irinsa da. Jibi kuma duk wani abu na jirgin ruwa shi kuma Allah ya yi wa Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam. To haka Annabi Suleiman yake tafiya. Wajen Annabi Dawudu alaihi salatu wassalamu, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce, wajen Annabi Suleiman alaihi salatu wassalamu, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce, wa sakarna ma'a Dawudal jibala, ma'a, wa sakarna ma'a Dawudal jibala. Amma wajen Annabi Suleiman alaihi salam, wali Suleimana, ma'a tare, ma'ana da duwar watsu da tsuntsaye yanzu abokan Annabi Dawudu ne, tare da shi za su ta zikiri, ba shi da hannu a kansu dai, amma dai Allah ya hore su, da ya fara zikiri duk za su zo. Daga shi kuwa Suleimanu li wali Suleimanu, shi kuwa yanzu wannan ta nuna Allah ya hore masu yanzu remote control ɗinsa yana hannunsa, shi yake tasar duk abin da za a faɗa ɗin nan. Annabi Suleiman yana tasarrufin abin da kansa duk gabaki ɗaya. To Allah ya hore wa Annabi Suleiman alaihi salatu wassalam kamar yadda ya gaya mana. To dan haka na tasirin Suleiman ya fi ƙarfi saboda wani Suleiman ɗin nan. Kana bi ayatin kura, Allah ya faɗa a wata aya wata ruka'an, wato tana tafiya kafifatun sassauƙa alhububi bi hasabi iradati, iya dai abin da Suleiman yake so. In gudu yake so, ya san iskar da zai hora ta. Iskokin nan wajen huɗu ne duk gaba ki ɗaya. Akwai mai guguwa, akwai ta asuba irin ta bakin kogi din, akwai ta yamma, akwai ta kudu, shimaliya da junubiya. Akwai duk suna nan da sunan su, na kaba'u da wacece, duk suna iska duk suna nan. To kowace da irin ƙarfinta, wata mai zafi, wata mai sanyi, wata ta tashi hankali, in ta taso duk sai ta kayan muku da bishiyoyi duk gaba ɗaya. Wata kuma kai da kanka zaka dinga buɗe babbar riga kana kai wannan iska akwai daɗi. Duk gaba ɗaya akwai su duk gaba. To in inda za a yi babbar iska ce wanda za ta ɗaga abin mai nauyi ko ta gudu da shi, inda za ta tafiya da shi a hankula. Wannan dai ilimin jirgi, aviation dai, masu jirgi duk sun san wannan. Shi Allah ya sanar da su duk suke wannan tada jirgin sama ɗin nan da komai ɗin nan gabaki ɗaya. To duk dai bi ranar da nufinsa dai. Suleiman, Annabi Suleiman alaihi salatu wassalam, kana indahu khailu, da dawakai ne da shi, dawakai aka ya gada su yake hawa duka. Kuma yana daga cikin wanda yake son Annabi Suleiman shi ya fa, Annabi Isma'ilu shi ya fara hawa doki. Doki abu ne dabbar daji, abu ne hayaki. Kila Allah ya halicce shi da iska. Allah Tabaraka wa ta'ala iska ya ba ya halicci doki da haka shi ma tashi yake kamar iska. An samu ma masu tashi din duk gaba gida yadda ka san iska ina da haka yake da toma yake shanye linzami wani zubin ya fi ƙarfin abu ma duk gaba gida. To Annabi Suleiman, Annabi Ismail alaihi salatu wassalam shi ya fara shiga daji, ya fara farautar dawakai, ya zo ya dinga hore su, ya dinga hore su yana hawa. Da aka to kuma daga nan dawakai suka shiga cikin Larabawa. Larabawa ma'ana su suka fara doki kenan. Bai hana akwai shi a duniya duka ba, amma dai Annabi Ismailu shi ya fara hawa doki alaihi salatu wassalam. To aka gaje shi, aka gaje shi kuma aka dinga ya zama ya fi sauƙin yaƙi a kansa, ya fi kaza. To aka dinga yaƙuƙa a kansa. Haka Annabi Suleiman ya gaje su. Yana da dawakai zage da ake cewa ingarmun dawakai, dawakan zage. To Annabi Suleiman alaihi salatu wassalamu da doki inda hul khailu, falamma shagalatul khailu yawma an salatul asri, yayin da dawakan nan ta shagalantar da shi wata rana ga sallah al'asar, zabaha kullan, duk gaba ɗaya sai ya yanka ta. To kuma duk masu dawakai suna so su zo su ga sun zauna ana ta shigewa da doki suna kallon su. Doki kam abu ne a cikin rai. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam alheri yana nan a makwarkwadarsa har tashin kiyama. Kuma hadisai ne dai na zancen doki, abubuwa ne da yawa da yawa, alherai ne da yawa, bare wanda zai kiyaye shi. Kuma doki yana daga cikin mai yi wa Me shi addu'a. In kana son malamin addu'a, ka sai doki, ka dinga kula da shi, shikenan kullum zai dinga ma addu'a. Hadisai duk sun zo. Allah yanda ya kiyaye ni, Allah ka kiyaye shi. Allah yanda yake kula da ni, Allah ka kula da shi. Allah yanda yake bani arziki, Allah ka dinga kawo mar arziki. To kuma arziki zai dinga zuwa. Duk hadisai suna nan, doki bayanin sa abu ne mai yawa duk gabaki ɗaya. Ya isu dai Annabi sallallahu alaihi wasallam wajen dawakai nawa ne da shi sallallahu alaihi wasallam. To shikenan, wata rana Annabi Sulaiman ya zauna, aka yi ta kuma shigewa fa da dawakai, kuma yana gani aka yi ta shigewa da dawakai yana jin daɗi. Ba ikon Allah ba, abinka da annabi ana ta shigewa ma har kuma ashe lokacin sallah yayi, lokacin sallah yayi, bai hankalinsa bai kawo ba dawakai. Yana daga cikin lamarin bayin Allah, duk abin da ya sa suka saba Allah, to sai su ga wannan abin dujal ne, wannan abin gunki ne, komai girmansa kuma ya su rabu da shi. Ai fa shi kenan, Annabi Sulaiman har an shiga mashiga ya ce rudduha ala, dawo da dawakan nan, in dai za su sa saba Allah kuma a dawo. A nan ya sa takobi kuma duk ya dinga fille su, ya dinga dawakai ne fa ba adadi, duk sai da ya gama da su duk gaba ki da. Shine ƙarfin mulkinsa, shine komai. To Annabi Sulaiman duk ya yanka su, zaba ya yanka ta kullum fi sabilillahi, kuma ya sadaukar da ita naman ta duk fi zancen doki abu ne mai sauƙi, abu ne mai kaza kaza. Mazhaban Malikiya mu ne ba ma amfani da shi, ba a cin, karahiya ne mazhaban Malikiya ko haramu. Amma mazhaban Shafi'a suna ci, suna kaza kaza kaza, duk kuma ba wani abu ne. To kuma mai tsada ma ina za ka same shi ma bare ka ci duk gaba ki. Amma irin wannan dawakai da ake ta abu ne dai gashi nan, amma kuma a ɗauko NTV, yan gidan wa, wannan fitina kenan. Akwai abin da halan ne za ka, akwai abin da kuma mutum fitina ya tasamma. Fitina ce NTV, yan rediyo, yan kai kenan za ka yanka duk wannan fitina ce, ba wai zancen kaza kaza. To Annabi Suleiman duk ya sadaukar da namansu, wata sadaka bi luhumi ha, ya sadaka da namansu taqarruban kusanci ila Allah Tabaraka wa ta'ala. Fa abdala Allahu lahu birri. To kuma Allah da ya ga wannan aiki da ya, to abun hawan ka saboda ya dan shagalantar da kai da ni ka halaka shi, sai Allah ya ce to bari mu baka abin da ya fi doki sauri. Sai Allah ya bashi iska. Iska kan ai ta fi doki sauri. Duk wannan gudu na jirgin sama na waye, ai iska ce duk gaba gida. To sai Allah ya bashi iska. Wa kanu sana'u lahu manzila, su aljanu ɗin nan sun yi masa ɗaki babban rumfa, ko ko sun yi masa shimfiɗa, shi ya fi zuwa. Sun yi masa shimfiɗa farsakan fi farsakin mul 9, shimfiɗa ce tsawonta da faɗinta mul 9. Wa fi 3000 kursiyi min zahabi, akwai kujeru 3000 na zinari, wal fiddati, da kujeru 3000 na azurfa. Karasi zahab, kujerun zinare, ya jilisu alaihal anbiya, wa annaba ne suke zama a kanta, rabbaniyai arifai. Ma'ana kaga ma'ana su Bani Isra'ila lokaci guda ma sai ga Allah ya tara annaba da yawa, ya tara annaba da yawa. Yanzu dai haka kujera wajen 3000, ma'ana akwai annaba 3000 a zamanin sa kenan. Ko kuma ma'anarsu rabbaniyai arifai da suke tare da shi, to suke zama. Wal karasi fiddati, kujerun azurfa kuma ya jilisu alaihal ulama, su kuma malamai lahbaru, su kuma malamai duk su suke zama a ganta. Wa amatin nasu, shauran mutane kuma ya jilisu na alal bisadi, su kuma akan shimfiɗa. Ita ma shimfiɗa ba ta wasa ba ce, zahabin fi ibrisam zai ce ba ko zinare ne da alhariri duk gaba gida. Fayatin raka, to sai wannan iska ta zo mai taushin nan, fayi ɗayyirahu, ya tada shi, ya kora shi. Wa yazhabu bi Sulaiman, ya tafi da Annabi Sulaiman ila haisu sha'a min al-ardi, zuwa inda ya so na daga ƙasa, zuwa inda ya so na daga ƙasa. Guduha shaharu, tafiyar ta safe tafiyar wata take yi. Wa rawahuha shaharu, dawo wata da yamma ma tafiyar wata take. Da tafiyar doki ne ko tafiyar abu, tafiyar da za ta yi da safe kawai tafiyar wata, da mahayin doki ne tafiyar wata zai yi. Tafiyar da za ta yi da yamma, da mahayin doki ne tafiyar wata zai. Ma'ana tafiyar ta a rana ɗaya tafiyar wata biyu ce. Tafiyar ta a rana ɗaya tafiyar wata biyu ce. To yanzu haka ne dai ga baki yadda kaga jirgin nan abu. Wa kana yaskunu Tadmura, shi Annabi Suleiman yana zaune a Sham. Nan ne Masarautarsa Sham, Siriya yanzu, Tadmur ɗin nan tana nan cikin Siriya yanzu. Wa yazhabu ila al-Iraqi, amma iskar nan sai ta ɗauke shi akan tabarman nan ta kai shi Iraki. Wa ila Farisa, ta kai shi Farisa, Iran a yanzu. Istakhara, ya kuma mai da kafital ɗin mulkinsa zuwa Istakhara, Iran a yanzu. Istakhara tana cikin Iran amma tana nan iyakar Iraki ta Busra, ta hanyar Busra. To Istakhara tana nan. Annabi Sulaiman shi ya gina Istakhara. To ya kukuwa da yawa sun faru a Istakhara har duk aka rurrusa wa'annan gine-gine na aljanu da waye. To kuma an ce duk ya zo a hadisi yadda Ali ya faɗa ƙarshen duniya ma akwai yaƙin da zai faru kuma a nan Istakhara duk gabaki ɗaya, tsakanin Sufiyani da tsakanin Mahadi da tsakanin kuma dujalai, duk yaƙi zai faru a nan Istakhara, nan zai kuma abu. To kuma daga nan Tadmuru ta kai shi Iraki, daga Iraki ta kai shi Farisa, Istakhara, daga Faris ta kai shi Sinu, China kuma duk gabaki ɗaya zuwa China kuma. Wayar jiwu ila Tadmur, rana ɗaya duk za a kai shi wannan daga Siriya, rana ɗaya zai tashi ya je har China kuma da safe, kuma ya gama duk abin da zai gama rangajin da zai kuma ya kuma dawowa. In yaƙi aka kaiwa, jiya mun yi maganar shi baban cewa duk in ya ji sarki sai ya kai ma, Suleiman ne mai wannan, duk in ya sarki sai ya kai ma hari, da aka ya karaɗe duniya duk gaba ɗaya. Ba kuma iya nan yake, kaga yanzu da ya gabas sai da ya kai ƙarshen gabas China, sai da ya ƙarshen gabas, haka in ya yamma, haka in ya kudu, haka in ya arewa, ba inda bai karaɗe ba a duniya, saboda yana da jirgi, yana da jirgin sama, kuma jirgin saman da yake ɗaukar rundunarsa gaba ɗaya da madafan abinci, komansa yana kan wannan shimfiɗa duk gaba ɗaya. To haka kuma zai dawo Tadmura ɗin nan fi yawmin wahidin, a rana ɗaya Annabi Suleiman yake wa'annan abubuwa duka.
وكنا بكل شيء عالمين.
Alimi, mun kasance masana da kowane abu, duk abin nan da muka bashi da abin da ake ciki mun kasance masana da shi.
ومن الشياطين من يغوصون له ويعملون عملا دون ذلك.
Wasakarna mina shayaɗina, mun hore masa kuma wani abu na daga shaiɗanu, kafiran aljanu kenan. Ma'ana wannan aya ta nuna Allah bai hore ma muminan aljanu ba, amma shi kuma mumini in ya ga wanda ya fi shi imani kuma sai ga ya miƙa ma wuya. Shi mumini abu ne mai sauƙi, abu ne mai wuya hali. In ya ga wanda ya fi shi imani ya ga shugabansa, sai ga ya miƙa ma wuya kamar sa mai asirka a hanci. In ya ga shaidani kuma ko wuta ike zubarwa ba zai miƙa ma wuya ba. Ko to wannan al'adar mumini ne. Ma'ana yanzu muminan aljanu suna bin Suleimanu ne kawai dan Allah, saboda ya fi su imani, ya fi su kaza ka, amma ba dan wani asrarinsa ba ko dan wani zobe ko dan wani kaza duka. Amma kafiran aljanu su ina kafiri na ruwansa da wani mumini ko kaza kaza, bare kuma na aljani. Su kafiran aljanu ba ruwansa zancen imani. Su kuma yanzu wannan sai wuta, sai ƙarfin annabta da ƙarfin asrarin da Allah ya bawa wannan annabi, wannan Allah wanda ya bawa wannan annabi. To duk dai maganganun abubuwan da Allah ya bashi, to Allah ya sa ai an ce wani aljani ya nema daga Allah tabaraka ya zo ya gaida Suleiman. To kila yana daga cikin muminan aljanu din, ya zo ya gaida Suleimanu kaza kaza. Annabi sai ya ce to je kai kaza kaza, ya ce kai ni bana daga cikin wanda aka hore ma, na zo gaishe ka ne kawai. Kaga wannan mumini ne. In ba haka ba yanzu yanzu sai a sa shi a cikin kwalba ko a sa a cikin tasa a rufe, a je a jefa shi a teku sai kiyama. Ya watsa aljanu da yawa a cikin teku. Annabi Suleiman yana da kurkuku, kila akwai inda ma kurkukun Suleiman ne da yake daure shine wannan triangle din da ake cewa wannan Bermuda ne, kila kurkukun Suleiman ne da yake daure aljanu a ciki, kila kuma wannan rijiya ta Yaman da ba duk dai nan yake daure aljanu. Yana da kurkukun sannan aljanu da yawa, alaihi salatu wassalam. To amma wannan yake kai, ni ba na daga cikin wanda aka hore ma, ni dai na zo in gaishe ka ne duk gaba gida. Kuma wannan yana duk fa ƙarfinka cikin Allah, duk akwai daga bayan Allah wanda baka ma san su ba, baka san shi kuma ƙarfinsa yanda yake a wajen Allah ba. Kila ƙarfinsa a wajen Allah kai baka da hannu ma a kansa duk gaba gida, baka da hannu kwata-kwata a kansa. To Dole dai akwai mutum ya dinga ladabi, ya dinga ladabi duk gaba ki ɗaya. To amma mumini dai za a ga mai saukin jayuwa ne. Alinu liman ya kafil amina wa innani shadidun wa sa'abun bi tsoqali ila alha. Shehu Ibrahim ya ce ina saukar da kaina ga wanda yake bin manzon Allah, zai sa ni na zan zama mara raƙumi da akala ya ja ni, amma ni da ka ganin nan mai wuya hali ne ga wanda ya ce zai ja ni zuwa ga shedanci ko kaza kaza. Sa'abun mai wuya hali ne duk gaba gida. Mushirar radiyallahu yana cewa wa in ja'ana zallinu fallinu da abuna wa in ja'ana sa'abun yajin mawqifan sa'aba. In mai saukin hali ya zo mana zai same mu dubun fi shi ma saukin hali. Su waye ne? Ni da na sun ban tsoro duk ga sai yanda na juya su. Na Allah ne duk gaba. In mai tsaurin kai ya zo mana ko zai samu shaidanin da suka fi tsaurin kai kuma zai samu gabaki ɗaya. Allahu akbar. To haka na Allah suke ma sauƙi ne, bare kuma su ga na Allah. To ma'ana shi kafiran aljanu aka hore masa. Mun sakare ga Annabi Suleiman alaihi salatu wassalamu na da kafiran aljanu. Manya gusuna wa'inda suke kutsawa cikin teku, suke kurmani, suke yin linƙaya cikin teku. Lahu danshi yadkhuluna fil bahr, za su akwai aljanu shaydanin da su diamond na teku, su murjanai, su lu'ulu'u, duwaye, shi suke ebo masa. Na ce fa yakhrujuna minhu aljawahira, su fito da gwalagwalan teku li Suleiman, ga Annabi Suleiman. To da su za a yi gini fa, da su za a ikon Allah. Allah shine dawwamamme kawai. Kai ta duk wai duk ina wa'annan gine-gine na zinare da kaza kaza. In ka ji ginin da ake cewa an yi wa Balkisu titi ma na diamond da gwal da waye da wai duk suna ina. Bukutunusar Babili, sarkin Babila ta Iraq yanzu, ya zo ya yaƙe su, duk ya rusa su. Raƙumin zinare ma an ce sai da ya ɗau raƙumi miliyan. Wannan raƙumi miliyan ne zinare kawai yake ɗauke da shi, banda wanda yake ɗauke da azurfa, banda wanda yake ɗauke da kaza, wanda yake kaza kaza, ya yi Babila da su, ma'ana ya Iraki da su. To, ya Iraki da su, banda duwar wasu gwalagwalai, banda kaza kaza, duk wayannan abubuwa na Suleimanu Buktunusar ya zo ya rusa shi duk gaba ki. Tadmur din ma, inda nan ne ma mulkin Suleimanu da komai din sharri. Turawa sun fi kowa sanin wannan, bare Yahuda sun fi kowa sanin wannan abin da suke nema na cewa masallacin Suleimanu mai wannan abin mamakin na ba a Falasɗin ya yi shi ba, yana a Tadmur ya yi shi, can ya yi shi. Kuma akwai ragowar kufan wajen da abun mamakan ginannukan, kai kasan wannan gini na aljanu ne, ba wani mutum a wancan zamani ba kayan da za a irin wannan gini duka baki ɗaya. To haka kuma duk waɗansu gine-gine manya da ya yi su ne a can Istakara ɗin nan, Iran ɗin nan duka baki. Da haka Yahudawa a Iran sun fi yawa ma a wannan Baitul Maqdis ɗin nan. Har Dujal ma in ya zo, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam mafi Yahudawan Asfuhana, duk ma duk tana cikin Iran ɗin duka gaba ɗaya, su za su bi shi. Yahudawan Asfuhana su za su bi shi duk gaba ki da kuma har gobe shirin da suke yi kenan. To amma kuma da yake dai Falastinawa su ne bayan Allah talakawa da ba wani mai kare musu sai Allah. Duk sharri an ce komai wai nan ne. Su ai masallacin nasa ma inda wannan kubba ta zinare ɗin nan, wannan masallaci na Baitul Maqdis na zinare ɗin da yake, ai a nan wajen yake duk gaba gida. Duk abin da suke shiri kenan. Kuma ai Misra mata su ce, ai Iran din ma, ma'ana dai su suna ganin ko ina ma duk inda Suleiman ne ya mamaye nasu ne. Da haka suke cewa Isra'ila ba ta da boda, sai inda aka tsaya kawai, ba ta da boda, haka suke cewa. Kuma Madina ma ta su ce ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah ba zai ba su wannan, ko dujar sai ya ƙyale ta, Allah ba zai haka, amma suna cewa ta su ce. Dan Yahudawan Banu Qainuqa, Yahudawan Banu Naziri, Yahudawan kaza kaza kaza, ai da duk a nan suke. Suka warware alƙawari, manzo Allah ya kore su. To su gani suke ko ina nasu ne duk gaba ke, saboda yanda suka mulki wancan abun a wannan zamani. Kuma wannan yasa ka gansu duk sun baza a duniya, saboda duniya ɗin nan da Suleimani ya karaɗe ta duk gaba ɗaya, duk gaba ɗaya, a gina can, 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 duk gaba ɗaya. To suna ebo masa diamond da lu'ulu da duk kayan teku dai. Wai amaluna amala, suna aikata wa Suleimanu kuma aiki duna zalika, banda ebo diamond din ma, siwal gausi, wato banda ma kutsawa cikin ruwa din ma, nutso a cikin ruwan ma, minal bina'i, Duk gine-gine ɗin nan na Suleiman da aljanu suka yi masa da mutane ɗin, wa gairihi da waninsa. Kullu ma yahtaju ilaihi, duk abin da Suleiman yake buƙatar sa, ya sana'uhu da hujjin, aljanu suna aikata masa, wa banu adama da banu adama. Wa kunna lahu.
وكنا لهم حافظين.
Mun kasance masu kiyayewa ga aljanun, mu ne muke gadin aljanin, ji Allah. Saboda aljani da yaro duk kansu ɗaya, da aljani da shi ba shi da wani nufi a cikin komai. Yanzu ya abu mai kyau, yanzu kuma zai bata shi. Yanzu ya abu ba dan Allah yana gadin su ba, da duk wannan gine-gine da suke wa Suleimanu kuma rana ɗaya yanzu za su yi ginin a lokaci ɗaya, su yi ginin shekaru kuma da yamma su bata. To Allah Tabaraka wa ta'ala shi yake gadin su. Suleiman nan gidansa yana nan kansu duk gabaki ɗaya. Duk abin da suka yi shi yasa ba su ɓaɓɓata wannan abin da suka min an yi su duma amilu, cewa ka su ɓata abin da suka aikata. Da annahum, domin su aljanu, kanu idza faragu min amalin, idan sun kasance idan suka gama aiki qabla laili, kafin dare, afsadu, sai su ɓata shi, illan yashtagilu bi gairi, in ba su shagala da wani abu ba. Da haka da'ima a cikin aiki suke. Dan ka bar su lafiya kalau kuma barna za su duk gabaki ɗaya. In ka bar su lafiya kalau kuma barna za su. Wannan kissar Suleiman alaihi salatu wassalamu tana da yawa ƙwarai da gaske kissarsa, sai dai a faɗi ɗan kaɗan. Kamar yadda muka faɗa, mahaifinsa Annabi Dawudu alaihi salatu wassalamu ya rasu kuma aka binne shi. Kabarinsa yana nan a Falasɗin ɗin nan yanzu, Jabal Sahayuni suke cewa. Amma kuma da baya da suka dinga faɗa, tafiya tafiya tafiya, kabarin ya dawo hannun Nasara, kuma har Kiristoci suka yi coci a ciki. To kuma tafiya tafiya Yahuda suka ce ai nasu ne, sai sun ƙwace. To aka yi ta faɗa, aka yi ta faɗa tsakaninsu, yaƙe yaƙe a tsakaninsu. To sai Allah ya sa wani daga cikin sarakuna na wancan lokacin ya ce to tunda musulmi su ne, in sun ɗauki wajen nan, in sun ɗauki wajen nan, za su ma annabinsu ne, suna girmama shi, kuma za su bar kowa mai ziyara ya zo ya ziyara, za su bar Nasara su zo su yi ziyara, za su bar Yahuda su zo su ziyara. Ya ƙwace ya ba musulmai. Har ma daular Turkiya kuma ta daɗa tabbatarwa da musulmai su, ta yi masallaci a wajen, yana na a Falasɗin, kabarin Annabi Dawud alaihi salatu wassalam. To bayan Annabi Dawud alaihi salatu wassalam, Suleiman kuma ya hau mulki. Ɗansa Suleiman ya gaje shi. Ma'ana Suleiman ya gaji annabta, ya gaji mulki. Amma duk da haka dai yana aikata sanho, abin iban kaya ɗin nan. Wannan sanho, wayansu yi na kaba, wayansu yi na fata, wayansu yi na duk dai abin da ake yin sanho dai, abin iban kaya dai, abin da ko mangala, ko ka ce mangala, duk gaba ki duk da wannan kasita da wannan sarauta, wannan yake yi, ya siyar ya ci. Wai me yasa annabawa suka kula da abin da su ci ne? Saboda hadisi manzo Allah zai nuna mana amfanin wannan. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce gyara abincinka ka zamanto mai karɓuwan addu'a. Duk wanda ya gyara abincinsa to zai zamanto kun fa yakunu ko gaba gida. Da yawa mutane su dinga cewa wai ina ismal azim ɗin nan, wai ina wayannan asrare da ake faɗa a ce da kayi kamar ga suna, su ne dai ga suna a hannunka, amma bakin ne ba irin na wa'yancan ba duk ga baki ɗaya. To kowa ya gyara da aka ke ganin sai ga duk ana gudawa malaman birni din kuma a tafi na wajen ƙauye a ce sun fi mustajaba, wai saboda sun fi cin halal duk ga baki ɗaya. Ba wai na birnin ba sa cin halal ba ne duk ga baki ɗaya, amma ka yi dai dan wani abu dai ka dinga dai dan kula duk ga baki ɗaya. Abubuwa ka akwai wa'anda duk abin da sai su yiwo bashi, duk abin da ya zo sai su biya da shi. To su kuma yan dabarar da suka ga za su yi dabara dai ga ta nan dai duk gaba. Ba wai ma'ana kakka karɓi kuɗin ko kakka yi aiki da shi ba, a'a, ga sai ka taimaki jama'a da shi, ka yi kaza kaza. Kai dai naka da kake kaiwa bakinka yana nan dai kana tsanani a kansa ƙwarai da gaske, kana nan da tsanani a kansa. To shikenan kana nan lafiya. Magana ka kamar yankan wuka ce, addu'a ka kamar yankan wuka ce. Shi za ka ke ganin annab shine wannan abu da kuma turawan suke cewa fawa da take jikin mutum. Tsare wannan fawa taka, gyaran abin da zai dinga shiga bakinka shine tsare wannan fawa ɗin nan taka duk ga baki ɗaya. To da haka kake jin annaba ɗin nan kowane za a ga daula, ga komai, za kowa zai ci, za a ba kowa, amma shi ko yana nan ya san me zai iya sa a baki saboda tsoron wannan ƙarfi da Allah ya a cikinsa, wannan ƙarfi da Allah ya a cikinsa. To wannan kenan. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ga damar annabta kamar yadda muka faɗa da mulki. Allah ya sanar da shi Maganar tsuntsaye, magana komai ma Allah ya sanar da Annabi Suleiman, bare magana tsuntsaye. Da tsuntsaye za su dinga hira akan bishiya, Annabi Suleiman sai dai ya dariya. Na wani a ta rana yana zaune cikin mutanensa, aka ga yayi dariya. Aka ce lafiya? Ya ce a wani tsuntsu ne saurayi ya zo wajen budurwarsa. Ya zo wajen budurwarsa, shine yake ce mata zai gina mata gida a Tadmur, wa'annan katangu na Suleimani ɗin nan wanda ba wanda ya sai ya shiga da kaza kaza, ya ce zai je ya sake mata fasalin wannan katan. Yace shi ne dariya, sai na tuna kuma duk masoya masu zuwa zance wajen yan mata dukkan su makaryata ne. Duk Suleiman wannan magana tun wancan zamani, in ji magana Annabi Sulaiman, ya ce dukkan su makaryata ne. Ya ce sai ya shato mata, zan miki kaza, zan miki kaza, zan miki kaza. Ga tsuntsu ma ya iya ƙarya, yana shato budurwarsa ƙarya, yanzu gidajen Suleiman ma duk zai gyara mata, yanzu ya zama nata. Alayhi salatu wassalam. Wannan yana daga cikin abubuwan da Allah ya ba wa Suleiman alayhi salatu wassalam. Tsuntsaye duk yana jin maganarsu alayhi salatu wassalam. Yana jin wato maganar tsuntsaye alayhi salatu wassalam. Kuma Allah kai Allah ya bashi komai, abin da duk sarki, kowane irin sarki zai nema, Allah ya ba Suleiman. Na daga jama'a, na daga dukiya, na daga runduna din, ga sojoji din duk gaba gida, ga jama'a Allah ya bashi, ga soyayya Allah ya bashi, Allah ya danka ma aljanu. Kowanne mai mulki da ya kaga dai yana so a ɗan yi wa'yansu tsubbace tsubbace na kaza kaza, to Suleiman Allah ya hore ma aljanu duka duk gabaki ɗaya. Allah ya hore man mutane, Allah ya hore man tsuntsaye, Allah ya hore man namun daji, Allah ya hore man shedanu masu kai da kawowa, bayan aljanun ma kuma masu tsaurin kai, ifritai duk gaba ɗaya. Fadan nan tasa al'umma ce kala kala, ga waliyan, ga malaman, ga kowane irin mai fanni yana na a fadan nan ta Suleiman. Sannan aljanun ma kuma kala kala duk ga su. Kaga dai yanzu da ya nemi zuwa daga dan Balkisa, ai shine zai nuna ma fadar Suleiman. Nan ifriti ya gabata ya ce to ni zan zo da shi kafin ka tashi tsaye ka zauna, kaula an taquma min maqamika, kila kuma kafin majalisa ta tashi. Ita na kusan mai sauri haka. Wali kuma da yake nan ga su Asibu bin Barkaya. Asibu bin Barkaya ɗin nan duk ilimin magabata duk ya gaje shi, duk gabaki ɗaya ilimin magabata duk ya gaje shi. Wali ne yana nan a gaban Sulemanu, ba abin da ba a sani ba. Ce to yake to sarki, tunda dai haka kake so, to mu za mu zo ma kafin ka ƙifta ido, za mu zo da gada kafin ka ƙifta ido. Ce to abin da nake so, to ƙifta idon ka sarki. Yana ƙifta ido, yana ra'ahu mustaqiran inda, sai ga gado tuma a fada. Ce haza min fadl, kai wannan falala Allah ce. Shi ma zai iya, amma kuma shi kamili ne. Shi kamili za ka ga ba zai iya waɗannan abubuwa ba. Ga asraran a wajensa, ga Allah kad kasani bil ilmi wat tasrif. Kaji kamili, kamili Allah ya keɓance ni da ilimi da in juya abu abin da na ga dama. In qultu kun yakun bila taswifi, in nace abu ya zo, lakin nan ni takattuhu khali wakila ta'adduba faktara ni ka, sai dai na ba Allah ya shirya. To kamala kenan, kamili kenan. Ai da me zai iya? A shi kamili ne. To kuma shi wai ya tsaya yana to wato zai yi kafada da kafada da Allah kenan a hadarar tasa. A to yanzu Suleimanu kamili ne, ba zai yi wannan ba. Amma to ku yan fada gashi nan duk ya sanar da su abu. Allazi indahu ilmu minal kitabi, wanda yake da dan wani ilimi na littafin Suleimanu ko littafin da ya gaba, ita mu kuwa za mu zo ma da shi kafin ka kimta ido. An ce da Annabi Suleimanu ma yake ta godiyan Allah, Allah ya ba almajiri irin wannan, na gode Allah dan Allah ya gwada ni. Sai ya ce ai sai da muka zagaye duniya da shi sau bakwai ma sannan muka dawo da shi. Wannan ƙwallon namu na duniya yadda aka kewaye gadon da shi sau bakwai sannan aka zo da shi. To kai irin wayannan abubuwa ba dan suna cikin Qur'ani ba, su waɗaya a ce ƙarya ne, a ce dan farori ne, ai gaji kuma an koma tatsuniyoyi kaza kaza. Malam Allah yana da mazajensa, Allah ya ba mu albarkarsa ya sa mu cikin su. Ka zama na Allah sai Allah ya hore. Dama duk kaunin nan taka ce duk gaba gida, min alfarshi ila al'arshi, duk gaba gida. Ka zama na Allah dai ka gani, sai duk sai a hore ma wannan duk gaba gida. Kuma wannan bai tsaya kan annabi, sai lallai mulkinsa ba za a ba wani ba.
Amma dan a hore ma wani kala abu, wani kala abu, kaza kaza kaza, Allah mai iko ne. Wannan yana ta tashin kiyama, Allah ya hore wa bayinsa kala kala abubuwa da yawa duk gaba ki ɗaya. To Allah Tabaraka wa Ta'ala ya hore ma shaidanu, Allah ya hore mai ilimai duka, ba wani fanni na ilimi, ba wani technology na ilimi da Suleiman bai sani ba. Duk ilimin da za a haɗa abubuwa, a haɗa kaza, a haɗa kaza, shi ya fara yin wannan ramummuka da ake fito da su kuzaɗin nan da su karafuna ɗin nan, da duk shi ya fara wayannan ramummuka da ake fito da abu. Saboda haka Allah ya kwaranya ma da idan tagulla, shi ya fara irin wayannan katangu na ƙarfe, a yanyanka ƙarfe, a lallankwasa shi, a yi wayannan design da ake na gidaje da na abubuwa na ƙarfe. Duk Suleiman ya fara wannan na tagulla duka baki da zinare da komai. Kuma Allah ya ba shi fahimta duka, Allah ya ba shi fassara duk abin da kake zaune da shi, duk abin da kake saka a zuciyarka yana gaban Suleiman. Ilmu dama'ir da ake cewa, ta'birin dama'ir, duk abin da ake abu. Kuma minan nadiqati, abin da ka sa a zuciyar naka na masu magana ne irinmu, kamar mutane masu magana, ko sami taron da ma ba sa magana duk gaba ki ɗaya. Shi dai Suleiman duk ɗaya ne a gabansa, da wanda yake magana da wanda yake magana. Da kansa Allah Tabaraka wa Ta'ala yake cewa inna hadha lahuwal fadlul mubin, wannan falala ce mabayyaniya malam muka ba Suleiman. To sannan Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ba shi wannan abun hawa, wannan shimfiɗa da in ya hauta da aljanu suka kera masa ɗin nan, wannan abun hawa da aljanu suka kera masa alayhi salatu wassalam, ita ce farsaki a cikin farsaki, a ce shimfiɗa mul 9. Ya san wannan shimfiɗa ta ƙasaita duk gaba ki ɗaya. Idan ya hau, tsuntsaye su ne suke mai inuwa, suke wa rundunar tasa inuwa duk gaba ki ɗaya. Yana daga cikin abin da Allah ya hore masa na daga jin maganganu da Allah ya kissanta mana, jin magana tururuwa. Ya zo shigewa wadi namli, wadin tururuwa kusa da ɗa'ifa. Ya zo shigewa ta nan, sarkin tururuwan duk gabaki ɗaya sunanta Jarasu, ita kuma Ebani Shaisanu, Shaisabani, ita kuma to ta yi kiransu. Wato wannan yana daga cikin ikon Allah. Duk da nau'i'ikan tururuwai, akwai jajaye, akwai baƙaƙe, akwai masu fuka-fuki, akwai masu kaza kaza, nau'ikan su ba adadi. A ga sarkin su guda ɗaya ce kuma suke horuwa da dama. Su ma masarauta ce da zuma da tururuwai, mulki ne da su kamar irin na mutane. Masarauta ce da 'yan gadi da 'yan aiki da komai. In kana so ga masarauta, ga gidan zuma da masarautarsu da mai aiki da komai da 'yan gadi masu ladabtar da wanda bai aiki da kowa da tsofaffi, da an san irin aikin da za su dinga su masu aikin ebo kaya da wane ne da duk masarautar wannan, duk masu ilimin dabbobi sun san wannan a cikin tururuwai da abu. To wannan tururuwa take cewa da jama'anta kowa ya shiga gida, ga Suleiman nan da rundunarsa, kai ya zo ya tattake mu bai sani ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Alhamdulillah. To wannan tururuwa take faɗa da cewa kowa ya shiga gidansa dan kan Suleiman ya zo ya tattaka. Na Annabi Suleiman ya yi dariya saboda wannan magana ta sai ya sa rundunarsa to a kewaye, a kewaye ka abu ta wata masarauta ga ta nan. To wannan yana da abubuwa da tururuwa da yawa. An taɓa yin fari, Annabi Suleiman ya fita roƙon ruwa, ya ga wata tururuwa ta ɗaga hannunta tewa Allah kirari na Allah ya ba su. Annabi suna ya ce duk mu koma, akwai wata baiwa Allah ta yi mana sha da ruwa, ta yi addu'a, nan da nan ruwa kuma ya sauka, alayhi salatu wassalam. To wannan kenan. Kamar yadda ya faru ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, duk za mu zo ranar fatihu Makkata. Ya ga Annabi sallallahu alaihi wasallama ya shige da wata karya akan hanya, tana tare da 'yan kwikuyanta, 'ya'yanta, tana haushi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sa wani sahabi ya tsaya kan runduna ta taka ta ko ta abu, kowa i kewaye. Wanda za ka ga suna kula, wasu ake ka kula da komai. Jibo duk waɗannan shugabanni da wannan abu da Allah ya ba su, ba su manta da 'yan ƙanana ma marasa ƙarfi. Dama su aka fi so ka kula da su ma duk gabaki ɗaya, 'yan ƙananan na marasa ƙarfi, dan da su Allah yake taimakon mu gabaki ɗaya. Duk ba dan tsofaffi masu addu'a ba, ba dan yara masu shan nono ba, Ba dan tumaki masu cin ciyawa ba, da Allah ya zubo mana azaba bai kula da mu ba. Allah yana kare wa mutane ne don waɗannan abubuwa, don tsofaffi masu addu'a, don yara masu shan nono, don dabbobi masu kiwo, duk gaba ɗaya. Kaga masu yawa ba sa so dabbobi su shiga kiwo a wajen su, kaga ashe ma'ana sun shirya bala'i kenan, sun shirya wa bala'i daga Allah duk gaba ki ɗaya. To wannan kenan. Mahaifiyarsa ita ma baiwa Allah ce, Annabi Suleiman alaihi salam. Yadda ya gaji annabta daga baban nan nasa, mahaifiyarsa ita ma baiwa Allah ce. Da yana daga abin da ta hana manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, uwar Suleiman ta hana shi baccin dare. Tana ka shedinka da baccin, in dai kana so ka zama talaka a lahira to kai ta bacci da daddare. Mazaje dare shine fagen neman lahirarsu. To kai kuma ka zo kana ta bacci duk ga baki ɗaya. To kai ta ƙoƙari, ma'ana ita ƙoƙarin take kenan. To duk dai mun yi magana iya ƙarfi. Babansa ai kaga raba daren biyu yake yi duk gaba gida. Wanda yana fita da rana aiki ba zai iya kai je ya ki bacci da daddare ya zo ya kasa fita aiki, ya bari ya yi ta tasbihansa da rana. Wanda kuma bai zuwa ko ina shi kenan ya ta kokarinsa da daddare kuma ya yi abu. Wanda kuma duk dai iya ƙarfi duk gashi nan mun yi maganar wannan. To wannan kenan. Ga kuma kisar huda-huda na daga maganarsa da tsuntsaye, cewa saboda tafiya ake a wannan lokaci ruwa yakan ƙare. To shi kuma huda-huda, tsuntsu huda-huda Allah ya bashi wani ido, shi kuma yana ƙasan nan yanda kasan gilas haka yake kallanta. Wannan ƙasa ta mu, shi huda-huda da ya kalli ƙasa kamar gilas yake kallanta. Ya san inda ruwa yake, ya san inda ba ruwa yake. To in ruwa ya ƙare za a sha, ko za a yi girke-girke, ko za a yi ibada, runduna ake tafiya da ita. To shi huda-huda shi zai tashi ya nuna ya ce to ga inda ruwa yake. To nan da nan a haka. To kaji kisarsa cewa ya duba bai gan shi ba duk gaba gida. Kuma yana daga cikin Allah ya sanar da shi komai, duk wannan runduna, amma ya iya sanin na san huda-huda a can wajen yake zama, ya aka ban gan shi ba. Kadar ɗaira ya kowanne ya san inda yake, amma dai nan wajen huda-huda yake zama, ya aka ban gan shi ba. To duk abu da ya faru da gano sarauniya Balkisu da huda-huda ya yi duk gaba ɗaya, da kisar sarauniya Balkisu da shi, da kiranta da ya yi, da wasiƙa, da duk abubuwan da ya faru, da gina mata bene kawai amma na gilas, gashi nan fada ce aka gina ta, aka shimfiɗa gilas a kanta, ga ruwa kuma a ƙarƙashi, ga kifaye, ga komai, ruwa yana ta hauka, ruwa yana ta hauka. Sannan shi kuma aka samu kujerarsa can, saboda Balkisu, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ɗaya daga cikin iyayen Balkisu aljani ne, ko dai babanta aljani ne, uwarta ce mutum, ko dai uwarta aljana ce, babanta ne mutum. Ana yin haka aure tsakanin mutum da aljanu kuma a samu zuriya. To don haka akwai wani ƙila kofato ne da ita irin na aljanu, ƙila kuma a'a lafiyar ƙafa ce irin ta mutane, amma kuma akwai gashi a jiki irin wanda na aljanu ɗin a jikin ƙafafuwanta. To aljanu suka ga wannan sarauniya kuma za ta zo kuma ita ma ta matse su a cikin, za ta zama musu kishiya a fadar Sulemanu duk gaba gida. To aka zo aka yi wa Sulemanu gulma, ka ganta nan fa gashi ne a kafafuwan ta fa ba me za ka yi da wannan duk gaba ɗaya. To Annabi Sulemanu ya sa kujerarsa can ya gani, ya ce a ce ta shigo. Ta shigo daga ruwa gashi yana ta hauka. To kuma yau sarauta ce ta motsa haka, ta ruwa ma za a ce in bi. Shikenan fa kashe bar an sa kai ta ja riga kuma za ta kutsa cikin ruwa. Tana taka ta ji gilas ne kawai ta shige. Ta ce ai ruwa ne, ƙarau ne muka shimfiɗa a ciki. To nan ya gani, to ya tantambayi jama'a, to ya za a yi da gashin kafafun nata? Askewa wani suka ce a wuka za a ce wuka. Sarauniya din za a sa a wuka. Sarauniya din sai aljanu suka ce mu su suka yi gulman kuma shi aljani dai sai a hankula. Suka ce muna da Nura farar wuta din da abin da ake aski da shi. Kaga yanzu turawa suna da shi, sun yi na zamani, akwai abin da in ka shashafa kawai haka za ka yi ma ka shashare kawai sai ga ya, suka ce suna da wannan, sai dai zafi ne da shi duk gaba ki ɗaya. To Suleiman ya sa aka aikata mata wannan, duk gashi ya tafi duk gaba kila kuma kofatan ya yi addu'a Allah ya tafiyar da wannan. To da kisarsa da Balkisa, Suleiman da musulunta da komai, da wannan gini da Garin da ya gina yanzu ina wannan garin, Allah ya ce garin da ya gina na zinare gaba ɗaya da komai, da aurensa da ita, da cewa Annabi Sulaiman, aminci Allah ya tabbata a gare shi, yana da mace 1000, matan aure 700, kwarkwarori guda 300, guda 300, da kusantarsa da yanka wato dawakansa da ya yi, Allah Tabaraka wa ta'ala ya bashi iska. Da kuma kisa cewa Allah Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya jefa jiki akan kujerarsa, sun ma'ana ya jefa jiki akan kujerarsa. Me wannan jiki da Allah ya jefa? Kila shi Suleimanin a cikin wannan ƙasaitarsa da komai yana kan kujera, Allah ya ɗauke ransa. Ga idansa yana gani, kunnensa yana ji, amma kuma an ɗauke ransa. Ya ga bashi da wani iriya motsi. Aka nuna duk da saninsa da Allah, aka nuna masa fa to ka yi a hankula fa. Ga ɗin nan za ka iya duk wannan abu da kake yi ƙarfin Allah ne, ba kaza kaza ba, aka yi ma wa'azi. To kila haka. Kila kuma duk wannan ƙarfi nasa, Ismail Azim din yana nan a jikin zobansa. Ismail Azim din yana nan a jikin zobansa. Shi yasa kuma duk za a ga malamai kuma tun ma na daɗaɗɗu na shauran addinatai kuma duk suna da wani abubuwa, su ce shine zoben Suleimanu da kaza kaza. Wayan su ce bismillah ce abin da wayan su ce wannan tauraro na Dawudu shine, wayan sai ga shi nan dai Allah shi ya san ko me. To in zai shiga ban ɗaki sai ya tuɓe ya danka wata baiwarsa ta riƙe har ya je. To da Allah ya kawo haka, wani aljani ya zo ya karɓa, ya shiga Suleiman ya zo ya karɓa ya sa shi kenan, ya zo ya zauna akan kujera, kuma duk annabawan da aljanun da waye din duk kuma aka zo aka kewaye shi, fada ta hau, aka hau fadanci. Suleiman ya fito daga ban ɗaki, kama ta canja da komai. Ce wata ke ina abu ta billah, ga wani ya shigo gida. Sai kenan fadawa aka zo aka mamake shi aka kore shi, aka mamake shi aka kore shi. Haka ya bari ya tafi bakin teku, ya je yana yi wa masu kiwon kifi aiki. Sai dai ya aiki a ɗan bashi ladan kifinsa, shi zai gasa ya ci. Shi kuma wannan shaidani yana nan yana ta mulki. Sai dai aka ga barna ta yi yawa, wazirai hukunci ya canja, barna ta yi yawa. Tun ana tsoro, tun ana tsoro, har dai malamai suka ce kai abin nan fa ya yi yawa, ya aka har kuma Asibu ya gane ma cewa shaidani ne kuma ya tashe shi. To abin kada shaidani kawai ya tashi ya gudu ya bar fada ba gida, ya je tuɓe zoba ma ya jefa a ruwa. Ikon Allah, Allah ya sa kifi ya haɗiye. Mai kamun kifi ya kama kifi. A cikin ladan Suleimanin ya zama akwai wannan kifi mai zobe a cikin ladan da za a bashi. Ya je ya gasa ya farka zai ci, ya ga zobensa. Yana sawa mulki ya dawo da komai. Kila wannan shine walqa aina ala kursiyi jasadan sun ma'ana. Kila kuma niyya yayi cewa dare ɗaya zai kewaye matan nan 1000, cewa su yi kowace kuma ta yi ciki, kowace ta haifi namiji sadauki, kowanne ya hau doki ya jihadi dan Allah. Sai manta bai ce insha Allah ba. Kafin ya kewaye 300 ma ya gaji, duk yana ya bari. Kuma 300 nan ba wanda ta yi ciki sai guda ɗaya. Ta zo haihuwa ta haifi ɗa rabi, komai rabi, komai rabi. Annabi Suleimani ya tagumi. Ok. Shi ke yake da ƙarfi a wajen Allah ya faɗa abu. Ga rannan ya ga abubuwa da suka. To mala'ika zai gaya masa, ai kai ne ka manta baka ce insha Allahu ba. Baka ce ka. To yanzu ya za a yi da yaran nan? Yace to tambaya kuma. Sai aka yi man wahayi. Yanzu wannan yaron kana so ya zama mutum rabi ɗin nan, ka haɗu da kai da matarka da babban wazirinka Asimu bin Barkaya, kowa ya tona asirin da ya, kowa ya faɗi wani sirrinsa da wani bai sani ba. To in dai da gaske kuke kun faɗa, to ɗan zai tohu da shi da waziri da matarsa baba yaro. Ce to Allah ya ce ga mu kowa ya ɗan faɗi wani ɗan asirinsa da bai so wani ya ji. Ke fara. Ce a kai ne uban yanka, kai za ka fara. To aka je da waziri, to kai waziri fara. Ce to, ce wallahi duk da dai sarki na annabin Allah ne, Amma da yawa wani lokaci ake aikowa a ce ya ce yana kira na, in ce wallahi ni ya dame ni, ina ma ba wani, ina ma ba ita, wato haka kake faɗa. Ya haƙuri sarki, Allah ya ce a faɗa. Sai naman ɗaya ɗan tobo ɗaya cikin uku. To ke ma yi magana. To Allah, duk da dai mijina annabin Allah ne, sarki ne, kaza kaza, amma ni wallahi a raina na fi son saurayi wallahi mai kuruciya wanda ba ko ba shi da komai ma. Ta munafuka Allah, Allah ya tone. Sai ɗaya ya toho. To kai ma bismillah. To wallahi duk da dai ni annabin Allah ne, na gode Allah, Allah ya ban mulkin duniya da komai, amma wallahi na fi son wanda zai zo ya bani ya sallama akan wanda zai zo karɓa. Allah na fi so in ji an ce ga wanda za su bani a fada ta sun zo akan wanda zai zo karɓa. Sai ɗaya toho duk gaba ki ɗaya. To kisa ce ne ga nan dai har yau Yahudawa suna da nasu kisoshi duk gaba ki ɗaya. Malamai dai ba sa so, amma dai gashi Allah ya faɗa duk gaba ki ɗaya. To wannan shine abu da Allah ya jefa akan kujerarsa, Annabi Suleiman alaihi salatu wassalam. Allah Tabaraka wa ta'ala da kuma zaman shaidanu da suke akan abu yawa, da gina wasa Baitul Maqdisi, da gina Baitul Maqdisi, da roƙonsa da ya Annabi Suleiman ya roƙi mulki, ka Allah ya ba wani mulkin nan bayansa. Wa habli mulkan la yanbaghi li ahadin min ba'di innaka antal wahhab. Ya san Ismail Azim. Jibi duk wannan mulki da ya roƙa, suna na Allah guda ɗaya, suna Allah dukkan su Ismail Azam ne, amma suna na Allah Wahhabu ya amfani da shi, innaka anta al-Wahhab. Allah ya bashi mulki da kaza. To ina wanda kuma zai ɗau sunan Allah ɗin na Wahhabu ya ta bugawa? Yana daga amfaninsa da ake bugawa, mutum ya buga shi 10,000 a cikin addu'a ta alherin Allah da sai ga Allah ya buɗa masa cikin addu'a ta alheri. Ismail Azim ne mai kaifi biyu, mutum ya ce zai yi shi a shari'a zai kashe shi da kansa. Wahabu ɗin nan Ismail Azim ne duk gaba gida, kuma ma hadara ce ta manzo Allah sallallahu alaihi duk kauni ɗin nan Allah ya ba da ita da wahabiya. Wahabu ne dai hadara ce ta Muhammadiyya, gashi nan innaka antal wahhab. To tunda dai kaunin ma gaba ɗaya da Wahabu ka ba da shi, to Allah ba ni dan wani yanki a cikinsa, ba ni dan wani mulki, amma ba kawai wani ya irinsa, innaka antal wahhab. Duk nan Allah ya bashi mulki. To abubuwa da yawa Allah zai iya ba wani, amma dai tun da shi gashi yanzu mulki dai irin nasa, a ce ka mallaki duniya, ka mallaki mutane da aljanu da kaza. Annabi sallallahu alaihi wasallama yana da ladabi har ya fi ƙarfin hankali. Annabi sallallahu Allah ya bashi komai. Da Allah Tabaraka wa ta'ala ya bashi zaɓi, annabi sarki kake so ka zama ko annabi bawa talaka? Yace a annabi bawa. Ai Suleiman ya gama da wannan wajen, inda ya sarauta ce Suleiman, kuma yanzu ni ba zan matsatse shi ba. Duk da a cikin na manzo Allah din aka yaban masa sallallahu alaihi wasallam. Sannan wata rana manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tashi da daddare yana sallah a masallaci, sai aljani ya kawo mahari da wuta da komai. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya lakana mu addu'a da ta kare ni daga wannan tartsatsin wutar tasa, kuma Allah ya taimake ni a kansa. Manzo Allah ya kama aljanin ya daure shi. Ce na yi niyya da safe yaran Madina su gani su wasa da shi, kuma na tuna wannan ba aiki na ba ne, aikin Suleimanu ne. Na tuna addu'a Suleiman, na sake shi kawai tafi. Ka kuma manzo Allah kuma yanzu ya ba aikinsa kuma sallallahu alaihi wasallama, shi da yake tasarrufi da mala'iku kuma ya koma tasarrufi da aljanu duk gaba ki da wannan aikin Suleimanu ne. Manzo Allah ya ce sai na sake shi sallallahu alaihi wasallama. To kaji irin ladabin bayin Allah. To Annabi Suleiman ya gina wurare da yawa, kuma Allah ya roki Allah ya bashi hukunci da ya dace da hukuncin Allah, da abu Allah waj'al ma nuhibbu fi ma tuhibbu. Allah ya bashi hukuncin da ya dace da hukuncin Allah. Duk hukuncin da Sulaimanu zai yi, haka Allah ya yarda da shi. Duk hukuncin da kaga ranar Quraiza, ranar Quraiza manzo Allah ya nemi Yahudawan Quraiza su sauka a hukuncinsa, suka ki, suka ce sun sauka a hukuncin Sa'ad bin Mu'az. Sa'ad bin Mu'az shi kenan manzo Allah, to shi kuma an riga an sare shi yana can a Madina.
An kwantar da jini ya kwantar da shi, ba zai iya tashi ba. Allah ya ce a je a ɗauko shi, aka je da jaki aka ɗauko shi. Saboda girman Sa'ad bin Mu'az, ana zuwa manzo Allah ya ce da sahabbai duk ku tashi, duk ku taso wa shugaban ku. Duk aka taso wa Sa'ad bin Mu'az. Ce me lafiya? Aka ce a Yahudawa ne suka ce sun sauka a cikin hukuncinka, yanzu duk abin da ka hukunta shi kenan. Haka aka yi ce yanzu duk abin da na hukunta duk an yarda. Eh, sai ya nuna inda annabi yake zaune, ce hannan wajen duk abin da na hukunta, hannan wajen duk inda abin da aka je an yarda, hannan wajen din da duk wasu waye ma wajen. Yace na hukunta duk wanda ya iya ɗaukan takobi a cikin su a kashe shi, da sun ha'inci Allah da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda kuma bai kai balaga ya iya ɗaukan takobi ba su kuma su zama ganima. Da sai manzo Allah ya ce Allahu akbar, wallahi kai hukunci daidai da hukuncin da Allah ya akan saman bakwai ɗinsa, yanzu kai hukunci daidai da na Allah Tabaraka wa ta'ala. To da yawa lalle in ka bi shari'a kai hukunci irin na Allah, tunda yanzu hukuncen hukuncen Allah su ne a cikin shari'a nan duk gaba ɗaya. To kuma haka ake ƙauna 99 ila ga amma ba wanda ya sai ce na ya abu daidai da yadda Allah ya so, sai dai gwadawa, sai dai gwadawa. Don shi Annabi Sulaiman sai da ya roki wannan, ya zama duk hukuncin zai yi da zai yi daidai da hukuncin da Allah ya yi ne tabaraka wa ta'ala. Annabi Sulaiman ya roki wannan, kuma ya roki addu'o'i guda uku duk baki ɗaya. To Allah Tabaraka wa ta'ala ya bashi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce na ukun dai muna ƙauna wajen Allah, Allah Tabaraka wa ta'ala ya sa mu ma mun shiga. Yana daga cikin addu'ar da ya ta ukun wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya gurinta cewa duk wanda ya shiga masallacin da ya gina na Baitul Maqdis Allah ya gafarta masa. Manzo Allah ya ce muna ƙauna wajen Allah wannan, duk wanda ya shiga, ya zama duk wanda ya shiga masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya sallah Allah ya gafarta masa. Ko kuwa a duk wani masallaci ma da aka gina, duk wanda ya shiga dan zatin Allah ya yi sallah Allah ya gafarta. Wannan addu'a Suleimanu ce alaihi salatu wassalam. To aljanu sun gina ma birane da yawa. Annabi Suleimanu yana daga cikin ta babban birninsa da suka gina masa Istakhara, sannan da Tadmura, sannan da Baitul Maqdis, da kuma babu Jairuna ta Siriya ɗin aljanu suka gina ma ita, da kuma babul Barid duk Dimishka ɗin nan. Kuma Allah ya gudanar masa da ruwan tagulla. Wayannan tagulloli Allah ya gudanar masa da ruwansu, da haka ya dinga lankwasa su, ya yi gine-gine irin na ƙarfe, gine-gine na ƙarfe. Har yau akwai wayansu garuruwa na ƙarfe da za ka kai kanka ka san wannan ba ginin ɗan adam ba ne, ginin aljanu ne. Har yau yanzu ko Ethiopia na za ka ga suna da irin wayannan gine-gine na ƙarfe wanda ya daga cikin abubuwan mamakan duniya duk gabaki ɗaya. Wannan kenan. Aljanu Allah ya sa su ne mai hidima ta yawa. Tare da wannan abu da Allah ya bashi da wanda ma ba a faɗa ba mafi yawansu duk baki ɗaya, abin da yake da shi a wajen Allah ya fi haka. Arifi ne na Allah, tun da shi gashi ya ƙare a cikin zatin Allah ma nan ya tasamma. Wannan wahabli mulkan la yanbaghi li ahadin min ba'di ina zahirinsa mulkin duniya, amma baɗininsa ya shige uluhiyya, ya shige rububiya, kuma ya je mulukiya ne ya samu nan. Wannan abin da yake nufi kenan alayhi salatu wassalam duk gaba gida. To kuma dan haka za ka ga gausu yana cewa Allah ya bashi wirasa Sulaimaniya, ba wai wancan mulki na zahiri na duniya ba, wannan ba wanda zai gaje shi duk gaba gida. Ma'ana dai wannan wa qadani ila zati la najidun ara aw hadidu, la najidun ara aw hadidu. To ga Sulaiman kenan alayhi salatu wassalam. To tare da wannan Allah ya nema kira wa inna lahu indana la zulfa, makusanci ne a wajen mu fa, wa husna ma yana da kyakkyawan makoma, abin da yake nasa na lahira diya wannan abin da aka bashi a duniya. To amma ikon Allah kuma ya ga arwaito kuma duk da wannan abu da aka bashi, amma ba zai shiga aljanna ba sai duk annabawa sun yi shekara 500 a aljanna, sannan shi kuma ya shigo. Ba saboda su ma su dan more dan abin da ya more a duniya ɗin nan, ai shi ma ya more a duniya, su kuwa ga yanda suka yi. To alayhi salatu wasa ya mutu a tsaye yana dogara da sandarsa. Kila ya ce da mala'ikan mutuwa, ina so to Allah ina so kai mun wani abu, in dai ajali na ya ga mun ce wallahi ai ni ma ba sani nake yi ba, illa dai in lokacin ya a ce mun lokacin wane yayi karɓa shi. Amma wai ina da wani sunaye a rubuce cewa wane zai mutu ran kaza, wannan ni ma wallahi ban sani ba.
Yace ito in ka an gaya ma din sai ka zo ka gaya mishi, to wannan ka zan sanar da kai. To mala'ika mutuwa ya gaya masa to lokaci yayi. Ya tashi ya tsaya akan sandarsa ya ce Allah ka ɓoye mutuwa ta ga aljanu don ka sanna mutu, don ka aiki ya tsaya, saboda ana aiki ba a gama aiki ba. To haka ya tsaya, mala'ika ya ɗauki ransa yana tsaye akan sandan nan nasa har sai da gara ta cinye sandan ya faɗi. Falamma karra ta bayyana tiljinu, har sai da ya faɗi. Wannan kenan. Kila kuma kujera ya zauna ake ta aiki shekara guda, aljanu suna ta aiki dare da rana, gashi a zaune. Har dai wani aljanu ya lura da ni sule, sai da ko iya kallonsa ba sa yi, ko iya kallonsa ba sa yi. Ni mutumin nan tun da yake zaune dai ban taɓa gani ya yi zama irin wannan ba, ko motsi ba ya wai ya aka yi. Ya ɗan zo ya ɗan shige ta gabansa da ya ga da ya iya dai shigawa ta gaba, ya iya abu da ya ga, ya ce da aljannan kai mutumin mu fa ni dai ba na zato yana da rai. To a gwada aka zo ma ɗan kin aiki kaza kaza, aka dai bai magana, aka ce kai wannan ya mutu. Kuma mutane suka ji labarin, mutane aka je aka taɓa ya mutu duk gaba gida. Aka kera, aka sassaka sanda irin wannan da itace irin wannan aka sa wa gara, sai aka ta cinye a shekara. Iya dai shekarar da sanda ta cinye wannan abu aka san abin da haka ya a mace alaihi salatu wassalam. Wannan shi ma yana daga to aka binne shi a nan Baitul Maqdis, ko kuma aka binne shi kusa da kabarin babansa Annabi Dawud alaihi salatu wassalam. To wannan shine bayansa ɗansa ya karɓa khalifanci, Rahaba'amu. Rahaba'amu shine ɗansa, shi ya zama khalifa bayansa. Ya shekara 17 yana khalifanci. To bayan daga mutuwar Rahaba'amu kuma duk bani Isra'ila suka tarwatse, suka watse a duniya. Da ya shekara 53 a duniya. Wannan abu da ya Annabi Sulaiman shekararsa 53, babansa ko shekara 100, Annabi Dawud alaihi salatu wassalam. Ya yi mulki tun yana ɗan shekara 12 ya fara mulki, sai da ya shekara 40. Kila kuma shekara 20 ya yana mulki, kaga yana ɗan shekara 32 kenan ya fara mulki. To wannan shine kisa Annabi Suleiman dai a gurguje alaihi salatu wassalam. To wa'annan mazaje duk Allah ya ba su abubuwa mai ban mamaki, amma Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama abin da ya fi wannan. Yanzu wa'annan abubuwa kamar za ka iya gwadawa zancen aljanu su hidima, kamar malamai masu aiki da aljanu da kaza kaza, masu isma azun da aljanu sai kamar za su iya sa aljani su ma ya hidima, duk gashi nan, duk gaba gida. Amma kuma duk abin da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya shi kuma komai haukan mutum ba zai iya gwada a hankalinsa shi zai iya gwada ba, ba zai iya gwada ba. Yanzu idan mun koma kisar Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam, idan mun koma kisa Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam, Allah ya tsayar da Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam da wanda suka yi imani da shi daga dilmiya. Wa najjaynahu wa man ma'ahu fil fulki mashhud. Allah ya ce muka tsayar da shi da wanda suke tare da shi a cikin jirgin ruwa da aka take shi da dabbobi da mutane da kaza. Yanzu da Annabi Nuhu da jama'arsa Allah ya tsayar da su a jirgin ruwa, da Annabi Nuhu da jama'arsa. Amma Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam Allah ya tserar da al'ummarsa, ba shi ba. Allah ya tserar da al'ummarsa da Annabi Muhammadu shi ne tsiran sallallahu alaihi wasallam. Shi Annabi Muhammadu shi ne tsiran mu al'ummarsa, Allah ya tserar da mu da shi. Yanzu aka ce wani jirgin ruwa za mu shiga mu tsira, wannan jirgin ruwa wani iri ne wanda zai iya ɗaukan wannan al'umma ta manzon Allah sallallahu alaihi, ko na sama ma ko na kaza. A'a, shi Annabi Muhammadu shine tsiran duk gaba gida. Wa ma kana Allahu liyu'azibahum wa anta fihim. Allah ba zai wa al'umma ka azaba ba ko mutanen Makka. To ba kula da kususin lafzi da umumin sa ake kula, ba wai sai mutanen Makka, a duk al'umma manzo Allah ba zai musu azaba ba, manzo Allah yana cikin da ba badakalar da al'umman nan ba ta yi, amma kuma al'umma Annabi Muhammadu ne aka kama su dai gidan azaba. Can ma annabin bai cece su ba, can ma dai ai abubuwa za a yi ta yi, har sai mala'ika ya ce wai ba za ka bawa fushin Allah wani abu yau ko ya Muhammadu?
Sallallahu alaihi wasallam. To ma kana Allahu liyu'azzibahum wa anta fihim. Allah ba zai wa al'ummar ka azaba kana cikin su. Allah to kamar in bana nan fa na tafi ga Allah. Wa ma kana Allahu mu'azzibahum wa hum yastaghfiru. In muna istighfari kuma ga kalifan manzon Allah kuma istighfari, shi ma Allah ba zai mana azaba ba. In annabi yana cikin wannan bishara ce ga arifai, tasattartu an da habibi daha Muhammadin wa man kana lil muktari man fakka amina. Wannan bishara ce ga arifai ga kowa ya tasatturi da annabi Muhammadu, yana nan har yau har gobe har jibi har kaza kaza sallallahu alaihi wasallam. Ai ma'arifa ma ga sunayensa ma da sifofinsa a barku ɗin nan, in ka daura shi kenan sai ya gani ma to zama a barku, yawwa zama a barkun kai ma shi kenan, ka haddace ta kai komai ko ka zama a barkun duka baki da. Ai haka gausi aka tasattartu an da hali, ai shi kenan babu kawai bidaha Muhammad wa man kana muhtar man faka amina. To manzo Allah shine aminci ga al'umma sallallahu alaihi, kuma in suna istighfar wanda kuma bai san irin wayannan karatuka ba daga to kuma mu ta istighfari, mun gode Allah da wayanda suka sanin ma'arifan gashi nan kullum a istighfari ake, a cikin istighfari ake, wuridin safa, wuridin yamma, wazifa da komai duk gaba gida. Yanzu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan amun Turmuzi ya amanoni biyu ne Allah ya sauka mun ga su. Ni amana ce, istighfari amana ne. Kaga yanzu a hankali ma'ana yanzu amana ɗaya ce ta rage mana, istighfari. To yanzu da Allah duk shehin da ya zo ya ce ka dinga istighfari, yanzu wannan makiyinka ne, ai masoyinka ne, ai amfaninka ne. Wannan istighfari da muke duk amfaninmu ne. To annabi Nuhu alaihi salatu wassalamu ya shekara 1050 yana kira zuwa ga Allah, amma mutum 80 ya samu, kamar yadda dai duk muka karanta ko. Amma annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam shekara 33, 23 yake kira, ya yi hajjin bankwana da soja 120,000 da 24,000. Haka Abu Zar'atar Razi ya faɗa, Abu Zar'atar Razi ya faɗa ko, da soja 120,000 da 24,000. To wannan albarka ce, saboda shi akwai izini a cikin lamarin, wada'iyan ila Allah bi iznihi sallallahu alaihi wasallam. Kai bari dai duk wannan alheri na wannan al'umma manzo Allah ya kira shi a shekara 24 sallallahu alaihi wasallam. Ai kaga albarka ba za a hada da annabi Nuhu alaihi salatu wasallam. Idan mun zo wajen Annabi Ibrahim da duk wannan yabo da aka yi ba Annabi Ibrahim, kirarin da ake masa Khalilur Rahman, abokin Allah ko ɗan morin Allah. Khalilu shi arifi ne, har hadaran Allah ta shiga ko'inansa. Su uku an ce da za ka yanka jikinsu kowa, Zulaika da za ka yanka jikinta Yusufa, Yusufa jininta zai rubuta, saboda Yusufa ya ta riga ta yi ɗamsuwar ama a cikin Yusufa, ta yi ɗamsuwar ama a cikin Yusufa. Annabi Ibrahim alaihi salam da za ka yanka jikinsa, Allah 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 jininsa zai rubuta, irin na Hallaji. Hallaji da aka datse kansa jininsa Allah Allah. Wannan duk wanda a Iraki duk wanda suka halarci kansa sun ga wannan, saboda ya riga ya ƙare sai hadaran Allah duk gaba gida. To haka Zulaika, to ma'ana Khalilu kenan, Khalilu kenan, hadaran Allah ta shiga ko inansa, ta yi takalluli a cikinsa, ta zama shi kamar yadda auduga take shiga rigar da aka yi ta da cotton. Yanzu auduga ce amma ta shiga ko'ina duk gabaki ɗaya. To wannan Khalilu kenan, kulla kenan, dan mori da duk abin da shi ko annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Khalilu ne, amma kuma Habibu ne sallallahu alaihi wasallam. Shi kuma Habibu ne, masoyi. To Habibu ɗin nan ayi Annabi Ibrahim din ma albarka Habibu ne. Fa ahabbtu an urafa fa khalaqtu khalqa, sai na so a sanni Allah da soyayya yayi halitta, ma'ana da annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, tunda Habibu ne, fa ahabbtu da Habibu ne. Wannan da duk arifai alhamdulillah Allah ya kara mana sun halarci wannan duk gabaki ɗaya da Habibu ne. To wai me a zahiri abin da za mu iya gane bambanci tsakanin Habibu da Khalilu, tsakanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kakan nan nasa Annabi Ibrahim. Dan mori duk abin da yake so shi ake ma. Annabi Ibrahim duk abin da yake so dan lela ne, haka hadaran Allah take masa duk gaba ɗaya. Tunda Allah ya ga mana Annabi Ibrahim ya roki abubuwa da yawa kuma Allah ya bashi.
Shi ku Annabi Muhammad sallallahu alaihi, shi ku Habibu kana yi marma dan bai ce ba sai ka jira yana so ba, za ka yi masa so kake ma ya karɓa. Wala sawfa yudika rabbuka fatarda. Da sannan Ubangiji kai ta baka haka. Yanzu da ka ga wani abu mai kyau zaka ce zaka sayo masoyiya ka, ai ba ita ce ka siya ba. Kuma babban abin da kai ta biya ka in ka kai abin a ce kai wannan yayi, wallahi fatarda, wannan yayi. Amma kuma dan shan kanshi kuma ai ba wannan ake zo ya ga zuciya tana bubbugawa duk gaba ki da ka ji ya kaza ka waje da kai ma wai ba za ka je ka samu wani, za ka je ka samu wani. To Allah ya gaya mana addu'o'i da Annabi Ibrahim ya yi a cikin Qur'ani. Annabi Muhammadu kullum a cikin addu'a yake, amma dai dan ka gane matsayin. Annabi Ibrahim ya roƙi gafara, wallazi admau an yaghfira li khati'ati yawmiddin. Allah nake ƙauna ya gafarta min zunubai na ranar tashi kiyama. Su ne fatar ku auladin can da ya ko kuwa su ne fa wannan cewa Sara ya uwarsa ce, kuma bal fa'alahu kabiruhum haza, da kuma inni saqim. Su wa'annan fa su ake ta tsoro, ake ta wannan addu'a Allah ya gafarta su ranar tashin kiyama. To manzo Allah fa a'a, bismillah Rahman, inna fatahna laka fatahan mubina yaghfir laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara wa yutimma ni'matahu alayka wa yahdiyaka siratan mustaqima wa yansuraka Allahu nasran aziza. Shi kuma yaghfir laka Allahu ma taqaddama min dhanbika, da kai ma abu kila sun ce zunubin al'umma sa, wani sun ce tarku auladinsa, sallah hasanatul abrari sayyi'atul muqarrabina, ila irin wannan. Afallahu an kalima azinta lahu, Allah ya rangwame a gare gafarta ma, ya kai musu izini duk gaba gida. To ko kuwa duk dai wannan kenan. Su ko arufai suka ce ai wai ya zama hijabul azan din ma, ya zama hijabul azan din ma da kuma kanziya za ta fashe wa ce da a zauna a kanziya ma duk gaba ki ɗaya. To shine zambin duka ai ma ta kaddam min zambi ko ma ta akara da ahmadiyya da muhammadiyya duk dai ai zambu ne na kilafa ko ma ta kaddam min zambi ko mata. To an gafarta me an gafarta? Ai an suturta. Li yaghfira laka Allah. Yanzu hadaran Allah dai ta to abu ne dai kuma ma duk ba za a faɗa ba, asirai ne na hadaran Allah duk gaba. Da haka malamai duk sun rikice a wai me ya zunubin nan duk gaba ki da ai ba zancen wani zunubi ba ne malam, duk hadara ce na. To amma shi din ma yanzu Annabi Ibrahim ya ce a gafarta ma, Allah ya gafarta ma. Amma na Annabi Muhammad sai an gafarta ma abin da kai da kai da abin da za ka yi nan gaba. Ai wannan ya fi daɗi. Wane ya fe mun, wallahi na yafe ma. Wane to kaga duk abin da ka taɓa yi ma na yafe ma, in za ka yi wani nan gaba ma na yafe ma. Wanne ya fi daɗi? To na Annabi Muhammad kenan. Amma wannan ma sai da aka rako shi da gara, inna fatahna laka fatahan mubina, sannan liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara wa yutimma ni'matahu alayka wa yahdiyaka siratan mustaqima wa yansuraka Allahu nasran aziza. Wannan wai duk gafara suka rako, ba wai kawai na ina so amma ba, kuma ba a faɗi inda aka ga abin yana da yawa tsakaninsa da tsakanin Habibu da Khalilu. Annabi Ibrahim ya yi addu'a, wala tukhzini yawma yub'as, Allah kakka ƙaryata, kakka tabar da ni ranar da zaka tashi halitta. Shikenan Allah ba zai fita. Amma sunan ranar tashin kiyama ma yawma la yukhzillahu an-nabiyya wallazina amanu ma'ahu. Sunan ranar tashin kiyama ma ranar da Allah ba zai kunyata Annabi Muhammad ba da wanda suka yi imani ma tare da shi sallallahu alaihi wasallam. Kaga yanzu wannan yafi. Sannan Annabi Ibrahim, waje alli lisana sidqin fil akhir, Allah ka sa mun harshe na gaskiya, ko Allah ka sa a yi ta yabo na har tashin kiyama. Har tashin kiyama Annabi Ibrahim ne kadai a cikin annabawan da har tashin kiyama kowace al'umma tana yabansa. Ba wata ko majusa ko kowace tana yabansa, kowace tana so ta nangana kansa da shi. Yahuda su yabe shi, ce suke nasu ne, Nasara su yabe shi. Amma an kana jin wa'azozinsu wani annabin ma kaman zaginsa suke duk gaba ki ɗaya. Amma sai Annabi Ibrahim, mu musulmin dama Allah ya kwata ma ya ba mu, Allah ya kwata ma ya ba mu tabaraka wa ta'ala. To Allah ne yawa Annabi Ibrahim haka. Manzon Allah fa sallah wa rafa'na laka zikraka. Kai kuma ba wai ba, in dai za a ambace ni ma ni Allah in ji Allah, to wallahi an ambace ka kai. Da haka wanda zai ce ko zai yi tauhidi ko zai kau da manzo Allah, wane mutum? Wa rafa'na laka zikraka, ya zaka yi da ita? Ai aiki ya samu mutum.
Sai ka faɗe shi a shahada, sai ka faɗe shi a tahiyya, sai ka faɗe shi a ɗaurin aure, sai kaza kaza kaza. A rufai bayan ka shiga hadaran Allah din, dole ya ka shiga hadaransa, ba kuma ka yi wa Allah kishiya ba ne. A sannan ma tauhidi ya cika. Imana ya ka shiga hadaran, sannan ma tauhidi ya cika, sallallahu alaihi wasallam. Wa rafa'ana laka zikraka, sallallahu alaihi. Annabi Ibrahim ya yi roƙo, wa junubni wa bani an na'budu lasnam, Allah ka kiyaye ni da 'ya'yana kan mu bauta wa gumaka, asnam gumaka. Amma shi kuma inna ma yuridu Allahu li yuzhiba ankum rijsa ahlal bait wa yudahhirakum tadhira. Inna ma yuridu Allahu li yuzhiba ankum rijsa, wannan rijsu ɗin nan, kazanta ɗin nan ta haɗe gumaka. Shi Annabi Ibrahim gunki, lalle gunki sharri ne babba, shine ma'ana shirka. Amma akwai abubuwan da Allah ya haɗa su tare da shi. Innamal khamru wal maisir wal ansabu wal azlamu rijsun min amali shaytani. Ko lansabu su ne gumakan duk gaba ki ɗaya. To ga khamru giya, innamal khamru wal maisir ga caca, wal azlamu ga kyamare ɗin nan da ake bugawa, ga gumaka din. Wannan duk shine rijisu. To shi ko Annabi Muhammad sallallahu alaihi sai Allah ya tattara rijisun ma gaba ɗaya kiyaye iyalinsa da shi. Bayan an tsare su daga daudar zahiri ɗin, kuma ga daudar baɗin, wai ɗahirakum tadhira, ma'arifa kenan malam, wai ɗahirakum kuma tsarkakewa. Na da ke shi duka, ma'ana ya sha wuya. To wai ɗahirakum tadhira malam, ahlul ma'ana arifin aka dinga tsarkake su malam, sun kaɗe tadhiran za a yi malam. Za ka ba zancen tsaya tsaya ta kutsa za a yi ta yi cikin halara malam. Wai ɗahirakum tadhira sallallahu alaihi wasallam. Annabi Ibrahim da aka kamo shi za a jefa shi wuta, a wurin da ya dinga hasbi Allah, Allah ya ishe ni. Duk mala'iku suka zo ya ce ba na buƙata. Shi ko Annabi Muhammad sallallahu alaihi suka ce wai shi Allah ne ma wuridin ma, ya ayyuhan nabi hasbuka Allah wa man ittaba'aka min, kai ko manzo Allah, Allah ya ishe ka ne, Allah na ishe ka ma ba. Amma an san manzo Allah zai faɗa, amma kuma Allah ya faɗa ma ai shikenan duk gaba gida. Wannan Annabi Ibrahim kai tsakanin Habibu da Kulla sai haji. Ni zan tafi wajen Ubangiji na dan ya shiryar da ni. Shi kuma manzo Allah yanzu Annabi Ibrahim tattakawa ya tafi. Lokacin da ya fita daga wannan Iraki zuwa Sham zuwa hijirorin nan da duk muka faɗa. Annabi Muhammadu fa Allah ne ya tuƙa shi, subhanallazi asra bi abdihi laylan min al-masjid al-harami. Annabi Ibrahim alayhi salatu wassalam Allah ya sanya mar wuta ta yi sanyi, ya rukuni bardan wa salaman ala Ibrahim. Allah ya samu wuta ta yi sanyi. Shi ko Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam Allah tabaraka wa ta'ala ya kashe ma wutar yaƙi. Wannan wuta ta Annabi Ibrahim wuta ce ta kira ruwa da itace da kaza, bala'i ce ita ma, Allah ya kiyaye mu. Shi ko Annabi Allah ya kashe ma wutar takobuna da wutar yaƙi. Kullama auqadu naran lil harbi adfa'aha Allah. Wai tsawon duk lokacin da suka cinna manzo Allah wutar yaƙi sai Allah ya buce ta. Har kuma tashin kiyama wutar ba ma wannan wutar kaza kaza. Kullum irin wannan sharri da ake shirya al'umma Annabi sallallahu alaihi wasallam, ba dan Allah yana kashe abun ba da ba san yanzu yakuwan da aka a Iraki ɗin nan tun a wancan lokacin, tun yaƙin Gulf na farko da na biyun duka, za a ce makami ɗan an jefa zai ci filin ƙwallo, ba a san adadin da aka jefa a Iraki ba. Siriya ɗin nan duk sun Rasha ɗin nan da suwaye da suka cike cikin da suke yaƙin nan, kowa makamin da ya sabo bai taɓa gwada shi ba, sun gwada shi a Siriya. Sun gwada shi a Siriya. Kyau a ce Siriya ta tashi an shafe ta, amma ga ta nan ma kaman an rusa rusa ta dai, amma dai ba yanda ake zato ba. To ƙarfin Allah yana aiki har yau. Haka duk inda mumini yake ma, in aka dinga cinno ma wutar yaƙi, ba dan Allah yana kakkashe ta ba da sun ya halaka. Duk inda mumini kullama auka wannan ta fi ma akan wata wuta ta kira riƙa dan an watsa ruwa shikenan ta gama. Shi kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallama duk wutar yaƙi Allah yana kashewa wa al'ummarsa. Kuma wutar Farisa shekara 1000 ana hura ta ta mutu ranar haihuwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To wannan kenan. Sannan annabi kuma wutar jahannama ma mutuwa za ta yi. Yi ƙwarai da gaske. Wutar jahannama ma in dai ta ce za ta ci al'ummar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ta kaɗe. Tunda duk mumini ma in ya shiga sai za ta ce tsallake tsallake, in ya Hausa za ta ce jus jus tsallake tsallake tsallake, kana so ka bice zafi na, ka so masa ni ina yin sanyi. Mumini ma to ina Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. To wannan kenan. Annabi Ibrahim alaihi salatu wasalam ya karere gumaka a ɓoye, ya sa gatari a jikin babban su.
Amma Annabi Muhammad sallallahu ranar fatu Makkata sallallahu alaihi wasallam ya karere gumakan a gaban su, kuma ba yanda suka iya, kuma da rana tsaka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya karere gumakan. Annabi Ibrahim alaihi salatu wasalam ya gina Ka'aba, lalle shine wanda ya gina Ka'aba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kuma shi ya dora sirrin Ka'aba din. Yahuda Quraishawa sun gina Ka'aba, annabi a ɗan shekara 25. To sai da suka gama gina ta, suka zo wajen ɗora Hajar al-Aswadi, to kuma suka yi rigima. Kowace kabila ce za ta ɗora shi saboda girmansa. To har abu ya so za a yi yaƙi. To da tije suka ce to yanzu ba haka za a yi ba, yanzu mu kwana a masallaci, da safe gobe wanda ya fara shigowa masallacin nan to shine alƙali, kowaye ma in ma ya ce shi zai ɗauka ya sa dan dai fitina ta ƙare, mu ƙyale shi. Suka ce haka za a yi. Ikon Allah, gari na wa manzo Allah shi ya fara shigowa masallaci. Sai da yi rabbina bil amin, mun yadda da amin. Makanta ce ma kai kyau ma mu kira ka tun farko waye an mana lafiya. Ya ci kaji kaji abin da ake ciki. Manzo Allah ya ce ai mai sauƙi ne. Ya saukar da bargonsa sallallahu alaihi wasallama, ya ɗau dutsen ya dora akai. Ya ce to kowace kabila ta kawo shugabanta, kowace kabila ta kawo shugaban. Ya ce to shugabanni su ɗau dutsen, su ɗau bargon. Shugabanni suka kamo har aka zo bakin inda Hajar Aswad yake, manzo Allah ya sa hannunsa mai albarka ya dora, shugaban shugabanni sallallahu alaihi wasallam. Aka ta hirar kai wannan hukunci yayi, kai wannan hukunci yayi. To kaga shi ma yanzu sirrin Hajar al-Aswad manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi ya dora nan inda ya dora, kuma gashi na tashi kiyama haka dai, ko an dada gyara ta dai nan za a kuma mai da shi sallallahu alaihi wasallam. Wannan yana daga cikin abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya bawa Annabi Muhammad na wa'annan annaba. To idan muka dawo wajen wa'annan shugabanni wa'anda muka faɗa ɗin nan, yanzu Annabi Dawud alaihi salatu wassalamu, Allah ya tausasa masa ƙarfe tama. Duk Annabi Suleiman in ya kama tama sai ta zama gumba a hannunsa, ya bulbula, ya ƙawanya, ya tayi, kuma har ya yi rigar ƙarfe silke ɗin nan duk gaba gida, kuma da ƙirar takobunan ma da ƙirar da abubuwa ɗin alaihi salatu wassalam. Wannan girma ne babba. Amma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama Allah ya tausasa masa zukata ke kasassu, suma ƙasar qulubukum min ba'da za fa hiya kal hijaratin aw ashadda qaswa. Zuciya ɗin nan ta fi dutse din, ta fi karfan ke kashewa. Shi ko Annabi Muhammad abin da Allah ya tausasa ma kenan. Har zuciyar Sayyidina Umar Allah ya tausasa manzo Allah ita. Har Sayyidina Abubakar yana cewa da Sayyidina Umar, yana ce masa menene shadidun fil jahiliyyati kawarun fil islam, mai tsanani a jahiliya, rago a musulunci. Shine dan kokawar Quraishawa gaba ɗaya. Sayyidina Umar shine dan kokawa, ba taɓa kokawa da shi aka da shi ba. Ƙarfi ne da shi na tashin hankali. Shine dan kokawa, shine kaza, shine kaza. Duk irin wannan exercise na training da ake, sai na Umar gudu, doki yana gudu zai iya kama shi ya tsalle ya hau, zai iya kama shi da tsufan nasa da komai, zai iya kama shi abubuwa. In ya kalli sahabbai, kowa sai ya tsuguna akan gwiwarsa, kowa sai ya tsuguna akan gwiwarsa duk gaba ki shi aka yi ta shan, amma Allah ya sauƙaƙe wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama zuciyarsa radiyallahu ta'ala anhu. To duk zuciya mai Allah ya sauƙaƙe wa manzo Allah sallallahu alaihi. Kuma manzo Allah duk in ya kama bishiya busasshiya din ma, in mu'jiza ta motsa sai ta zama ɗanya, ta kore har ta ganye. Irin abin da wuta na suka ita ƴaƴan itatuwan wutar suka sai ta ganye sallallahu alaihi wasallam, ta ganye gaba ɗaya. In ya shafa akuya kasganya wadda ba ta ma da hantsa, ɗan akuya ma bai bi ta ba ko ta haihu bare ta yi hantsa ma, manzo Allah ya shafa hantsa sai ta sauka ta zo da nono ga baki ɗaya. Ya ga Bilal yana yin kiwo, manzo Allah ya tambaye shi akwai nono, tun yana hannun mai gidansa, yana hannun mai gidansa, akwai nono? Ice ya rasu, ice ni amintacce ne, ko akwai nono ni amintacce ne, mutanen nan sun amince mu, ba zan iya bayarwa ba. Annabi ce a ba ina nufin ka bani na mutanen ba, ina nufin kai min izini akuyar da ba ta da nonon tatsa. Ce za ka iya? Ce zan iya mana. Bai musulunta ba sannan. Yace kaga wata akuya can ko nono da manzo Allah ya shafa sai ga hantsa ta sauka. Manzo Allah ya cika ƙwarya ya sha, ba Bilal ya sha, ya cika salkasa. Ce koya min irin wannan. Yace yaro ne kai, bari dai sai nan gaba za a koya, amma ce koya min irin wannan. Haka yawa Ummu Ma'bad Kan hanyar hijira sun zo rumfar Ummu Ma'abad sun zauna. Manzo Allah ya tambaye ta, kina da nono? Wannan irin kekashewar gari duniya ta wannan lokaci, ina zan samu nono? Ce wacce akuya ba ta ce saboda tsabar raunin ta ba ta iya fita kiwo ba ma. Ta ganta. Manzo Allah ce kin yadda mu tatsa? Ta ce in dai ba wasa kake da ni ba, wace za a iya tatsar wani, amma da ganin ka mutumin kirki ne mai albarka, in za ka iya tatsa tatsi. Manzo Allah ya ce aje aka ta ga sai na aboka ya je aka kawo ta, ya ce ka masaki, aka kawo masaki. Manzo Allah ya yi addu'a ya shafa, sai ga hantsa ta sauka. Ya cika ƙwarya, ya ce to fara sha ke, menene, first lady first ko? Wannan aikin mu da guzun ake, manzo Allah ya koya wannan. Ya ce to ke fara sha. Ta sha, ta sha, ta koshi. Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kuma duk wanda suke nan sha. Sannan manzo Allah ya sha ya koshi. Sannan ya kuma tatsa ya cika ƙwarya, sannan ya ban mata. Sannan ya addu'a ya shafi nonon ya koma inda yake, ya zo. Shikenan. Musulman za su ga mijinta ya zo. Ke bai na zuga? Ta ce, zauna in baka labari. Wani mai albarka ne ya zo. Wani mai albarka ne ya zo, sallallahu alaihi wasallam. To wannan diya bi cikin shi ma Dawuda abin da yake amfani da shi a zamanin sa ne, amma wayannan abubuwa da Allah ya hore wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi Sulaimanu gashi mun karanta, Allah ya jiyar da shi magana tsuntsaye. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam Allah ya jiyar da shi magana duwatsu ma duka. Ya ce na san wani dutse duk in na zo shiga sai ya gaishe ni ya ce assalamu alaika ya Rasulallah. Wayansu malamai sun ce dutsen Hira ne, wayansu malamai sun ce Hajar al-Aswad ne. Ala ayyi halin da dutse yana gaishe shi. Kaga ai gashi yanzu ya ji gwara ma tsuntsu yana da rai, amma dutse fa, ga manzo Allah yana jin zancen dutse. Ga tsakon kwani sun yi tasbihi a hannunsa sallallahu alaihi wasallam. Ga damo yankakke ya yi magana a gaban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan mafarauci ya farauto damo ya ga ga fadan manzo Allah can ko da wai me ya ta aka ce ai annabi ne. Ce to ga mu duk ba mu san wayannan ba. A dai ga damo mun yanko an soke lakarsa da komai, in ya ce kai annabi ne ni ma na shaida. To fa manzo Allah ya tambaye kai damo, ya ce amsawa ka ya fiyayyan ya adam wanda zai je ranar tashin kiyama. Wa kake bautawa ne damo? Yace wanda gadon mulkinsa yake sama, tafarkunsa suke ƙasa, ransa yake cikin iska. Ka san tauhidin na damo ne. Ba akwai wani hadisi mai ban mamaki ba da wani ya rawaito wai kuma wajen aljani ya karɓa, shi kuma ya ce wajen annabi ya karɓa. Daga ina Ubangiji yake kafin sama da ƙasa? Ya ce yana cikin kifi. To mu dai na mutane dai da aka rawaito fi hawa'i, menene fi ama'i, manzala yana cikin girgije, ama'u wajen Laraba, ma fawqahu hawa wa ma tahtahu hawa. To yi ko ya ce kifi duk ɗaya ne, inda ruwaya ce tasa, amma kaka zo wajen malamai mutane kai musu wannan. Wannan tauhidin damo ne, kuma duk dai tauhidin mutanen ne. Wanda tabarkansa suke ƙasa, wanda ransa yake cikin iska, wanda hanyar tafarkinsa yake, rahamarsa take cikin aljanna. Manzo Allah ce to ni waye? Yace kai ma'aikin Allah ne, duk wanda ya gaskata da kai yaron banta. To me ya rage wa mai damo kuma? Ai sai musulunci. Shikenan. Barewa ta yi magana da shi sallallahu alaihi wasallam, duk mun karanto wa'annan hadisai. To raƙumi ya kawo makara, tsuntsun ma ya yi magana da manzo Allah sa. Akwai tsuntsun da ya zo ya kakkaɗa fuka-fukinsa kan manzo Allah. Manzo Allah ya ce a fita da gudu, ta ce min yaran ku sun ebi yan tsakinta za su yanka, ga yi can a fita. Allah ya sa ba a yanka ba, za ka kai ku zo, annabi yana kira. Manzo Allah ya ku ya haƙuri, a ba su wani abu to Allah ku ya mata da 'ya'yanta. Ta zo ta kawo ƙara. Kaga tsuntsun ma ya yi magana da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Tsuntsun ma gashi nan ko Fakhr Razi ya fitar da shi, Abu Dawud ma ya rawaito shi duk gaba gida. Suleimanu Allah ya sakare ma shedanu, kaga dai kafiran shedanu ma aka ce. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama kuma shi mala'iku ne gaba ɗaya suke mai hidima. Allah ya sakare wa manzo Allah mala'iku, da sakare ma shedanu da sakare mala'iku, ai haka abin nesa ne ba. To har kuma ga hadisin Allah ya sakare wa manzo Allah aljannin ma gashi ya kama aljanni har ya daure shi a jikin ginshiki, ya tuna aikin Suleimanu ne wannan. Manzo Allah ya sake shi sallallahu alaihi wasallam. Suleimanu Allah ya hore mai iska. Annabi Muhammadu Allah ya bashi buraka, wai daga barku ne, ita yadda ka san walƙiya wal tana walƙa haka buraka take tafiya, daga walƙiya ne haka take tafiya. Ma'ana ta fi iska, iska hububu tasowa, a ce iska ta taso.
Walƙiya ba ce walƙiya ta walƙa, tasowa daban, walƙawa daban. Walƙawa shine gaba. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallama Allah ya bashi buraka, kuma buraka da ta zo Baitul Maqdis aikin ta ya ƙare. Allah ya ba manzo Allah mi'raji, kumbo Apollo. Mi'raji na abun mamaki ne, ƙiftawa ɗaya ga shi a sama ta ɗaya, ƙiftawa ga tsakanin ƙasan nan da sama ta ɗaya tafiyar shekara 500 in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma na can sama. Kaga ai su ma tura da tafiyar leza suke yi, ba wai zancen tafiyar haske, an fi ƙarfin tafiyar haske ma, kuma leza ne ake tafiya da shi. To amma yanzu kifta an zo sama ta ɗaya, kifta an zo sama ta biyu, kifta an zo sama ta uku, 500 biyar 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 sau bakwai, ka ƙirga 500 biyar biyar dawowa. Yanzu dubu wajen nawa kenan? Yawa, 7,000 ko 7,000. To kuma daga sama ta bakwai ɗin ma an je musu Sidratul Muntaha, an je nan kirge ma ya ƙare, an je ƙaba ƙausaini ma adina, an je mustawa, an je ina ne. To kuma wannan kirge, to kuma duk aka yi aka dawo a minti kaɗan, duk a minti kaɗan. To yanzu kuma kai ka san wannan tafiya kuma ta mi'raji yayi, da mi'raji ya je inda ya ƙare shi ma rafrafu kuma ya ɗau manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To wannan duk kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wa zuwu yallahu Sulaimanu sai ya lalle ya kewaye duniya ya ji daɗi. Kuma ga irin mu'jizan nan mu Allah ya ba mu, mu hau jirgin ruwa, mu hau jirgin sama, mu je duk inda za mu a rana ɗaya. Kuma ga wannan mu'jiza mutane yau kuma tura masu hau rocket masu tafi sama duka baki ɗaya. To kuma manzo Allah sallallahu wa zuwu yallahu al-ard, an dunkule duniya gaba ɗaya ta zama kamar kaskon waina a gaban manzo Allah sallallahu, duniya gaba ɗaya a gaban annabi take, da lahiran ma gaba ɗaya. Wanda yake hadaratul qudus kuma me duniya gaba ɗaya kamar kaskon global ɗin nan da ake faɗa ko. To manzo Allah shi albarkarsa dama duk waɗannan abubuwa suka zo, manzo Allah an yi mace tintini, an dunkule ƙasa a gabansa duk gaba ki ɗaya ta zama a waje ɗaya sallallahu alaihi wasallam. Annabi Sulaimanu Allah ya bashi mulki, shi kuma manzo Allah zaɓi aka bashi, ya zaɓi ya zauna tare da su Bilalu da su Ammaru, ya ce in ƙoshi yau gobe in ji yunwa, yau da na ƙoshin gode wa Allah, gobe da na ji yunwa kuma in ƙanƙan da kai ga Allah Tabaraka wa ta'ala. To sallallahu alaihi wasallam. Annabi Sulaimanu tsuntsaye ne suke mai inuwa, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama girgije ne yake mai inuwa sallallahu alaihi wasallam. Annabi Sulaiman an tara man rundunarsa ta aljanu da mutane da kaza. Manzo Allah ranar Badar bikam sata alafin min almala'ikati musawwamin ko mala'ika 5,000 ranar Badar masu alama su suka taimaki manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To haka dai za a ga duk wani abu da aka yi wani annabi sai ga an yi wa manzo Allah sallallahu fiye da wannan wancan na annabi ma sai ga kaman zaka iya, amma na manzo Allah ɗin ya ga ba dama. Yanzu Annabi Musa da za mu zo kisa an dara man teku, manzo Allah ko an tsaga man wata teku, sai ga ko Julius zuwa ga sai su ga za su iya da kaza, amma tsaga wata fa kaga wannan sai ga abin ba zai yi ba. Allahumma salli ala fadila ajal salatul fatih.
سبحان ربك رب